Da farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci. Na biyu, muna addu'a gun Allah Subhanahu wa Ta'ala ga magabatanmu, iyaye da kakanni, irin abubuwan da suka yi na alheri da Ubangiji la yudi'u ajral muhsinina. Kuma da wanda suka tsaya aka yi ayyuka na alkhairi, muna gode wa Malam Gwani Yahuza, Allah ya saka masa da alheri. Akwai Malam Labaran wanda ya rasu, shine hidimarsa makaranta, Alhaji Sa'idu Alasan, akwai Malam Datti Ahmad, akwai Tijjani Sharif da kuma ni da waɗansu 'yan uwa wanda a nan muke zama inda wannan wurin yake, wace rumfa ce. Muka dinga tattauna yadda aka yi har aka kafa makarantar Malam Gwani Ɗan Zarga wannan ta yanzu da ake ta Tafizul Qur'an. Amma waccan babba daman malam ɗin ne ya kafa ta tun daga mashi, wato Gwani na Dudu. Domin ya dinga tahowa, duk Allah ya saka musu da alheri. Khairu khalafin ne li khairi salafin da suka ta yi, Allah ya kafa wannan abu. To wannan makaranta ya wannan karatun, Allah ya taimake shi aka samu hadda. Kuma iyaye Ubangiji ya taimaka kuma sun tafi sun bar shi a hannunmu. Ubangiji ya taimake mu, ya taimake mu, ba mu sauka daga abin da suka yi kuma bar zumunci ba, har Allah ya kai shi ya wannan. Sannan shi kansa nan gidan, gidan Hajiya Dija ne, ƙanwar Malam Ahmadu Muƙaddami ce, kuma gidan ya komo hannun Hajiya Hajara. Ita kuma ta ce ba ta buƙatar haya, ta rushe shi aka gina aka mai da shi masallaci. To duk Allah ya saka musu da alheri. To ga irin wannan abun, ita yanzu tana da rai, tana birnin Makka, muna fatan Allah ya karɓi abin, Allah ya yaɗa shi. Sannan Malam Sani Mahiru muna taya shi murna ta wannan ijaza ta Alƙur'ani, saboda shi musulunci kama kama ne. Wannan riƙe da wani na riƙe da wani, ran da ka je ba ka riƙe da wani kai kaɗai, in ka je ƙiyama to ka shiga uku. Addini ba a tsintarsa a titi, dole sai daga wannan zuwa wannan zuwa wannan. Wannan ijazar tasa tun daga kansa malamin ya ba shi ƙira'atan wa iƙira'an, zai karanta kuma zai karantar. Ko malamin ya yarda cewa duk abin da Malam Sani Mahir ya karanta daga Baƙara har Nasi haka iki, haka malamin sai laƙanta masa ba daɗi ba ragi. Shi kuma ya karanta malaminsa ya ce haka yake ba daɗi ba ragi. Shi kuma haka har zuwa kan sahabi na Annabi alaihi salam, da kuma Annabi alaihi salam ya ce haka yake, kuma zuwa Jibrilu alaihi salam wanda ya kawo. Saboda haka ba ƙanƙanin abu ba ne, abu ne wanda yake yanzu daga kansa har zuwa al'arshi, har zuwa abin da ya tafi Lauhil Mahfuz. Wannan shine saboda Ƙur'ani yana da salsala. Innahu laqur'anun karim. Littafi ne karimi, kuma la qawlu rasulin karim. Zi quwwatin inda zil arshi makin muda'in samma amin. To saboda haka muna taya ka murna, Allah ya tabbatar da alheri har gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ƙara yawaita guraren karanta Alƙur'ani. A nan na hango Malam Musa shi ma, yau bai fi kwana 4 ba na wuce ta gurinsu ana karatun Ƙur'ani, murna ta kama ni. Na ce yanzu gurin tun daga nan har zuwa al'arshi hasken yake miƙewa, mala'iku sun yi ɗango fiye da mu. Kullum da daddare ko da lokaci mala'iku saukowa suke daga sama, suna shalaleku kamar tsuntsaye. Duk inda ake karanta Ƙur'ani sai ga hasken gurin sai su je su sauka. To ba ƙanƙanin abu ba ne waɗanda suke koya Ƙur'ani kuma suka koyi Ƙur'ani. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama.
Allah ya ƙara mana wannan haske a garinmu. Fitintunu na zamani Allah shiga tsakaninmu da su. Allah ya sa zukatanmu a kare suke. Fitina in ta zo ba ma za ta zo ta dodane su balle a shiga. Allah ya raba mu da ita. Kuma ina ƙara jin hankalinmu, in lokacin fitina izo ba a yawan magana. Kowa bakinsa ya kamata ya yi shiru, kamar yadda fitina ta taso yanzu. Duk wanda ya magana to sai kuma fitina ta ƙaru. Ba za a gane ba saboda kurin cewa ake a makance, sai in Allah ya kashe fitinar tukun. Ina roƙon Allah albarkacin Alƙur'anin nan, Ubangiji ya kashe mana fitinin da suka taso mana. Kuma Allah ya ba mu lafiya ta zahiri da baɗini. Bala'in da yake ƙasar mu Allah kai mana maganin sa, da sauran ƙasashe Allah kai maganin sa. Sannan ina son amfani da wannan damar in roƙe mu mu yi wani abu saboda bala'in da yake Sudan. Kada mutumin Najeriya ya ɗauka ba ruwansa. Wanda suka shirya shi, wataƙila Najeriya ita ce target ɗinsu ba can ɗin ba ma. To muka sake baki sai bala'in ya zo ya rufe mu. To naka muke roƙon da Allah 'yan uwa a daure a karanta ya hayyu ya qayyumu miliyan 1. Wallahu galibun ala amrihi miliyan 1, salati kuma ba adadi. Allah ya kashe musu waccan, ya kare mu nan kada bala'i zo ya same mu. Allah ya karɓi abin da aka yi, Allah ya taimaka. Zan miƙa abin ga Malam da Hamashi kuma ya kammala abin da zai kammala. Allah ya tabbatar da alheri, jiƙan magabatanmu, wannan zaman da aka yi Allah ya kai musu, ya faranta musu.